Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran Al'umma TV tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Farko ga kanunsu. An kira ga 'yan ƙasa da su zaɓi mutane masu gaskiya a zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Kebbi ya yi kira ga 'yan Najeriya domin samun zaman lafiya a ƙasar nan. Ƙungiyar lauyoyi a jihar Zamfara ta karrama wasu malamai a jihar. Shugaban rundunar sojin sama ya yi kira ga sojoji da su guji shiga harkokin siyasa. Najeriya za ta kara da ƙasar Masar a gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan ƙasar shekaru 20. Ga cikakkun labarun. An shawarci al'umma da su zaɓi mutane da suka tabbatar da gaskiyarsu a matsayin shugabanninsu a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala, shine ya yi wannan kiran a yayin wani taron ƙungiyar tsaro ta Zamfara Security Initiative Project wanda ta shirya a Gusau, babban birnin jiha. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Wakkala ya nuna damuwarsa kan yadda wasu 'yan siyasa marasa kishin ƙasa ke yi a jihar, wanda duk da kashe-kashen da ke faruwa na waɗanda ba su ji ba su gani ba da lalata dukiyoyin al'umma, sai dai kawai sun shagaltu da harkokin siyasarsu. Tun farko a nasa jawabin, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Ƙaura Namoda da Birnin Magaji, Honorable Aminu Sani Jaji, ya ce shirin samar da tsaro na Zamfara ya shirya domin tunkarar matsalolin tsaro da na siyasa da ke kawo cikas ga ci gaban jihar. A cewarsa, ɗaya daga cikin makasudin samar da dandalin shine taimakawa gwamnatin jihar wajen tunkarar ƙalubalen tsaro. Ya yi kira ga al'umma, musamman 'yan siyasa, da su marawa ayyukan wannan ƙungiya da nufin cimma burin da ake so. Da yake jawabi a madadin sarakunan gargajiya, Sarkin Zamfara kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, Dr. Attahiru Muhammad Ahmad CON, ya ce rashin tsaro na da nasaba da rashin adalci, don haka ya yi kira ga sarakunan jihar da su ba da gudunmuwarsu wajen ganin al'umma suna zama nagari. Rabi'atu Lawal Adam, labaran Al'umma.
Gwamnan jihar Kebbi Atiku Abubakar Bagudu kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da ba da fifiko ga zaman lafiya a yayin bukukuwan Kirsimeti. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba gwamna shawara na musamman akan harkokin labarai, Malam Yahaya Sarki, ya kuma raba manema labaru. Bagudu, a saƙon Kirsimeti ga al'ummar jihar da kuma mabiya addinin Kirista a ƙasar nan, ya jaddada cewa dukkan 'yan Najeriya su kasance masu riƙe da 'yan uwansu a kodayaushe ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabilanci ko siyasa ba. Gwamnan ya kuma bayyana cewa Kirsimeti lokaci ne mai kyau na gabatar da addu'o'i samun zaman lafiya mai ɗorewa, haɗin kai da ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya NBA reshen jihar Zamfara ta karrama wasu manyan malamai guda bakwai a jihar nan da lambar yabo. An baiwa waɗanda aka karrama takardar shaidar karramawar ne a yayin bikin makon shari'a na ƙungiyar na shekarar 2022 wanda ya gudana a Gusau. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu ta yi hutu, za mu tuna muku muhimman kanun labarun. An kira ga 'yan ƙasa da su zaɓi mutane masu gaskiya a zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Kebbi ya kira ga 'yan Najeriya domin samun zaman lafiya a ƙasar nan. Ƙungiyar lauyoyi a jihar Zamfara ta karrama wasu malamai a jihar. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku ji cewa shugaban rundunar sojin sama ya yi kira ga jami'an sojoji da su guji shiga harkar siyasa. Najeriya za ta kara da ƙasar Masar a wasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 20. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Shugaban hafsan sojojin sama Air Marshal Isaka Olade Amao ya gargaɗi hafsoshi da jami'an rundunar sojin saman Najeriya da su guji shiga duk wata harka ko siyasa da za ta iya kawo cikas a harkokin zaɓe a shekarar 2023. Oladayo ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya yi liyafar cin abincin bukin Kirsimeti tare da jami'an rundunar sojin sama na Operation Hadarin Daji da kuma sansanonin ci gaba na 213 a Katsina.
Amao, wanda ya samu wakilcin babban hafsan sojin sama na rundunar ayyuka na musamman a Bauchi, Air Vice Marshal A. Abdulkadir, ya ce akwai buƙatar jami'an soji su kasance masu kishin ƙasa domin tabbatar da ganin an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. An sanya ƙungiyar Flying Eagles ta Najeriya a cikin rukuni mai wahala tare da masu masaukin baƙi ƙasar Masar, Mozambique da Senegal a gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 20 na shekarar 2023. Za a buga wasannin rukuni na ɗaya ne a babban birnin ƙasar Masar. Flying Eagles su ne zakarun wasar har sau bakwai a kowace shekara. Rukunin B ya ƙunshi ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan ta Kudu da kuma Congo. Za a buga wasannin rukunin A. Alexandria za ta karɓi baƙuncin ƙungiyoyin rukunin C, Gambia, Tunisia, Benin da kuma ƙasar Zambia. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tafi ga bitar muhimman kanunsu. An yi kira ga 'yan ƙasa da su zaɓi mutane masu gaskiya a zaɓe mai zuwa. Gwamnan jihar Kebbi ya kira ga 'yan Najeriya domin samun zaman lafiya a ƙasar nan. Kun ji cewa ƙungiyar lauyoyi a jihar Zamfara sun karrama malamai a jihar. Shugaban rundunar sojan sama ya yi kira ga jami'an soji da su guji shiga harkokin siyasa. Da ƙarshe kuma kun ji cewa Najeriya za ta kara da ƙasar Masar a gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 20. A madadin wanda suka yi hidimar labarin, sai da ni fassara na karanto, Bashir Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.